Sarki da da jemage, da burburi da jemage, ana yin fada akan taɓo.
Wannan yana ɗaya daga cikin haukar kishi da mata musamman na arewacin Najeriya ke fama da shi. Mata sun ɗauka cewa an halitto namiji ne kawai don ya auri mace ɗaya tilo, wanda wannan kuskure ne babba. Yanzu don Allah, ina amfanin aikin da wannan matar ta aikata? Ga shi an yi biyu babu. Na farko ta yi sanadiyyan kasancewarta cikin layin zaurawa.
Allah sarki. Da burburi da jemage, da burburi da jemage, ana yin fada akan taɓo.
Kuma ta yi wa waccan budurwa sanadin rashin miji, wanda yanzu ita matar za ta gane cewa ta tafka kuskuren da ba za ta iya gyarawa ba har abada. Mafi akasarin mata suna tsananin kishi ne ba tare da wani laifi ba, kawai burin mace ta kasance ita kaɗai ga mijinta, ta yi masa yadda ta ga dama. Yau gashi an fara wayar gari, mata sun kusa zarce yawan maza a Najeriya. Idan har kowa ya ce mata ɗaya zai aura, kuna ganin akwai mafita gare ku da 'ya'yan da za ku haifa? Ya kamata mata ku sake nazari kan wannan mugun kishi, domin ta haka ne za ku samo wa kanku salama. Don ba ku isa ku hana mu auren mata biyu ba, ko uku ko huɗu ma.
Da burburi da yarinya, da tsohuwa da yarinya, ana yin fada akan yaro. Yaro na wane ne, yaro na yarinya.
Wannan magana ne da nake ta surfo muku. Na iske ta ne a bakin wani dattijo wanda na same shi a ƙofar gidansa yana zaune ya yi tagumi. Na tambaye shi na ce, "Baba, me yake faruwa?" Ya ce min, "Yaro, ka gani nan ‘ya'yana takwas mata, gashi duk sun zama ‘yan mata, amma har yanzu babu mashinshini. Yanzu mahaifiyarsu tana nan ta tashi hankalin kanta, yau ita ce wajen wannan malami, gobe ita ce wajen wannan malami, ko kuma ba zan kira su ma da malamai ba, sai dai in ce bokaye da ‘yan bori, saboda kawai ‘ya'yanta sun kasa samun mazan aure." Wani sa'in abin yana ban takaici, wani sa'in kuma abin baya damuna, saboda tun lokacin da muke tare da ita ba mu daɗe ba mun haifi ‘ya'yanmu biyu. Sai na kawo mata maganar cewa ina son zan ƙara aure, nan fa matan nan ta shiga ta fita, sai da ta san yadda ta yi ta lalata wannan aure nawa. Tun a lokacin na yi mata nasiha, amma bata ji ba. Kai in taƙaice maka dai, sai da na kawo mata sama da shida ina son zan aura, amma matan nan sai ta yi kicin kicin ta hana ni aurensu. Sai yanzu na gane cewa tun a wancan lokacin ba da wani take haɗa ni ba illa bokayenta. Wani sa'in sai an taho rimi-rimi wa za a yi auren, sai budurwar ta ƙi ni. Da haka na haƙura har na fawwala wa Ubangiji.
Jemage, da burburi da jemage, ana yin fada akan taɓo. Taɓo na wane ne, taɓo na jemage, kai burburi ka san naka.
Kullum ina mata nasihar cewa ‘ya'ya mata take haifa, ba ta ganin cewar wataran wani zai zo neman ‘yarta kuma yana da aure, waccan matar ta hana shi aurenta, za ta ji daɗi? A lokacin sai take ce min ita fa in jifa ya wuce kanta to ya faɗa kan uban kowa. To yanzu gashi ‘ya'ya takwas sun zama ‘yan mata, babu mashinshini, to me gari yawa ya kenan? Saboda haka ina yi wa mata nasiha da kada su sake su hana mazajensu aure idan har suna da halin yi.